Ciwon mara lokacin al'ada cuta ce da take damun da yawa daga cikin mata, 'yan mata da kuma manyan mata. Ciwon mara a lokacin al'ada yana da matsala domin kashi biyu ne: akwai wanda yake hana haihuwa kuma yana bin mace har iya rayuwarta. Akwai kuma wanda ake iya samun sauƙi cikin sauƙi daga mun bayyana miki yadda zaki a cikin wannan bidiyo zaki iya rabuwa da shi. Wanne kala kike yi? Idan kina da 'ya budurwa ko kin san wanne kala take yi, ku biyo mu cikin wannan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. Ciwon mara lokacin al'ada ga mata ɗaya ne daga cikin muhimman matsaloli da suke damun mata masu ɗimbin yawa a faɗin duniya. Wannan matsala ta ciwon mara lokacin al'ada tana da haɗari sosai saboda ta kasu kashi biyu. Akwai wacce take mai sauƙin al'amari, akwai wacce take gaskiya ba ta da sauƙin al'amari, za ta iya bin mace har ƙarshen rayuwarta kuma tana iya hana haihuwa daga ciki. To saboda haka wannan matsala ita za mu tattauna a yau, mu ji ya ake a yi magance ta, kuma ya ake a rabu da ita, kuma ya za a gano mai sauƙin al'amarin ce.
Da haka insha Allah da Allah kafin mu shiga cikin bidiyon, muna roƙon wanda suke sabbin zuwa ne da su danna mana alamar subscribe, sannan su danna mana alamar ƙararrawa domin san da su sabbin bidiyo da zarar mun ɗora.
Shi dai ciwon mara lokacin al'ada ya kasu kashi biyu. Akwai wanda muke cewa primary dysmenorrhea, akwai secondary dysmenorrhea. Duka za mu tantauna su yanzu domin mace ta fahimci a wanne mataki take ciki idan tana fama da ciwon mara. Wannan ciwon mara ya fi addabar 'yan mata da waɗanda suka yi aure ba su daɗe ba. Shi dai na farkon, kashi na farko shine primary dysmenorrhea, ciwon mara lokacin al'ada wanda ba wani dalili da ya samar da shi. A'a, matsalarsa kawai shine akwai wani sinadari a jikin mutum da ake cewa prostaglandins. Shi wannan sinadari na prostaglandins jiki yake secretion ɗinsa saboda yana da wasu amfanuka na wani muhimmanci na daban. To idan yayi yawa a jikin mace aka samu oversecretion nashi is high sosai, to shine sai ya je ya sa mahaifa kuma ta dinga contraction, sai hanyoyin jininta su matse, tana contraction, tana harbawa. Wannan harbawa ta da abin nan ɗin da take yi sai ya matse hanyoyin jinin da suke zuwa suna bata jini, wato arteries nata haka ko capillaries na cikin ita mahaifa ɗin, sai su dinga takurewa, sai i zamana jini baya zuwa wa tsokar mahaifa ɗin yadda ya kamata. To sai ciwo. Wannan ciwon shi ne yake faruwa, the same abin da ke faruwa kenan ga mai ciwon zuciya. Misali, za ka ga usuli ana samun narrowing ne na arteries ko coronary arteries na zuciya, sai ya zama na jini mai ɗauke da oxygen baya zuwa wajen ita heart muscles ɗin sosai, watan tsokar zuciyar. Sai tunda jini baya zuwa sosai, kaga za a samu ƙarancin oxygen a cikin tsokar zuciyar, to sai ciwo ya dinga faruwa saboda wannan ƙarancin oxygen ɗin. To abin da yake faruwa kenan ga mai wannan ciwon mara lokacin al'ada kashi na farko, wato primary dysmenorrhea. Wannan primary dysmenorrhea, kamar yadda na faɗa a farko, ba wani dalili da yake samar da shi, ma'ana ba wata matsala ce ta naƙasu a cikin kayayyakin da suke ƙugu da irin su mahaifa, su fallopian tube, su ovaries da sauran abubuwa da suke cikin kayan da muke cewa pelvic, kayan pelvic wannan organs nata ba. Ba su da matsala ko ɗaya, komai nata ƙalau yake. Saboda haka shi wannan kashin ciwon mara na farko mai sauƙin lamari ne, domin kawai ana samun oversecretion na prostaglandins, kuma daga zara an yi maganin matsalar shi kenan matsalar za ta tafi. To idan ya zo ya sa wannan ciwon mara ya dinga faruwa gare ta, zai takura mata duk lokacin al'ada, ba ta da sukuni. Akwai wanda ciwon mara su zafin da suke ji har ya kai ga sai sun kwanta jinya, domin mahaifa tana harbawa ne saboda wannan yawan prostaglandin, irin harbawa da ake yi idan an zo haihuwa. Kaman harbawa irin ciwon da mai naƙuda za ta ji, shigen irinsa ne mai ciwon mara za ta ji, saboda haka ya yi tsanani, kuma ita nata har zai yi kwanaki, har gara na mai naƙuda ma ita yawanci naƙuda in ta zo da sauƙi ba a yin kwanaki.
Ana yi ne 'yan awoyi kawai, in Allah ya sauƙaƙe sai kaga an haihu lafiya. So amma ita mai wannan ciwon mara na lokacin al'ada, iya duk tsawon kwanakin da wani al'ada za ta yi, kwana 3 ne, kwana 1 ne, kwana 4 ne, sati ne, ko ma kwana nawa ne za ta yi ne, to za ka ga tana tare da wannan ciwo na mara. Saboda haka nata ina da matuƙar wahalarwa sosai, musamman in ya zama na yayi yawa. To wannan shine kashi na farko wanda babu wata matsala takamaimai da ike akwai a cikin kayayyakin cikinta, duk kalau suke, pelvic wannan pelvic organs nata duka kalau suke. To wannan matsala ta farko tana da sauƙin magani ta wannan ciwon mara lokacin al'ada ko kuma primary dysmenorrhea. Sai kashi na biyu shine wanda shi kuma yana da dalilin da ya samar da shi, wato ciwon mara na lokacin al'ada kashi na biyu wanda akwai wani dalili, akwai wani naƙasu ko wata matsala da ta faru a cikin mahaifa ko a cikin dai wasu daga cikin irin a cikin pelvis ɗinta, wato some of the pelvic organs nata suna da matsala. Misali, idan aka sami abin da muke cewa endometriosis, wannan endometriosis shine za ta iya shi ike samarwa. To me shi endometriosis, ya za a yi a gano shi, kuma ya za a yi a kaucewa matsala? Yadda za a gano shi dai, farko dai shi wannan endometriosis shine a sami shimfiɗar mahaifa, wato mahaifa riɓi uku ce da ita. Kaurin bangon mahaifa, ina nufin kaurin, akwai shimfiɗa ta farko, akwai ta biyu, akwai ta uku. Haka kaurin mahaifa yake, riɓi uku ce. To riɓi na can ciki wannan a shine dandarin cavity cikin mahaifar yake, wannan a nan ne ɗa yake kwanciya in za a halicce shi. To wannan shine endometrium. To sai ya zamana an samu matsalar endometriosis, sai ya zamana ya samu ya fito shi wannan irin kalar shimfiɗa ɗin sai ta fito wajen mahaifa inda ba cikin mahaifar ba, sai ta yi inserting ta faru a nan. Kaga ya zama abnormality kenan. To tun da irinsu ɗaya, komai nata da na cikin dandarin mahaifar iri ɗaya ne, to duk lokacin za a yi shedding off idan al'ada ta zo, to sai ya dinga yin ciwo shi tun da ya fito ne ba a mahallinsa ba, wannan shimfiɗa ta mahaifa da ta faru a wani guri inda ba dandarin cikin mahaifa ba. Kamar misali, a samu shimfiɗar mahaifar ta samu ta faru a cikin fallopian tube wanda ba gurinta ba ne. To duk sanda ta zo za ta dinga yin ciwo, kuma ba za a daina samun wannan ciwon ba har sai an magance wannan endometrium ɗin da ya faru a cikin fallopian tube. Ko kuma ta faru somewhere a wajen ovary haka, ko a kowanne goma daga cikin structures da suke cikin pelvis, in dai ba dandarin mahaifa ba, duk inda wannan endometrium ɗin ya je inserting ya faru, ya yi transplant, ya kafu da kansa, to ya zama naƙasu ne, tawaya ce, kuma duk lokacin al'ada ta zo zai yi ciwo. Ko kuma matsala ta gaba da cikin abin da yake haifar da wannan ciwon mahaifa na secondary dysmenorrhea, wato kashi na biyu kenan, shine kaman wani abu wanda shi ma irin su irin endometriosis ne, bambancin su kawai location ne, shine muke cewa adenomyosis. Shi wannan adenomyosis shine a sami shi dai wannan shimfiɗar mahaifar ya faru a wajen mahaifa ko a cikin tsokar mahaifar ya kutsa. Tun na ce riɓin mahaifar kaurinta, thickness ɗinta ninki uku ne, akwai layer guda uku da suka haɗu suka yi bangon mahaifa. To sai a sami shi wannan endometrium ɗin irin kalan layer ta farko ta kutsa cikin tsakiyar bangon mahaifar, kamar shigen inda kake gani a jikin nan. Kaga nan gashi gashi, to duk shi ne wato guri-guri ya fito a cikin tsakiyar bangon mahaifa ɗin. To duk lokacin da jini ya zo na al'ada, sanda za a sami shedding na endometrium na cikin mahaifa, to shi ma wannan gu sai i dinga yin bleeding, yana yin shedding, sai i dinga arteries na ciki su dinga lalacewa suna fitar da jini, har sai shi ma ya dinga yin ciwo matsananci. To wannan shine ciwon mara lokacin al'ada kala na biyu. Bayan adenomyosis, daga cikin abubuwan da suke haifar da shi wannan secondary dysmenorrhea, wato ciwon mara al'ada kala na biyu ko rukuni kashi na biyu, shine abin da ake cewa ovarian cyst. Shi ovarian cyst matsala ce wacce Mun tantauna ta sosai, akwai bidiyo, akwai shiri da muka yi musamman akan ovarian cyst, cuta ce ta mata ita ma mai matuƙar haɗari sosai da gaske. Mun tantauna akan ya ake a kauce mata, ya meye magungunanta, in ta faru ya za a yi a magance ta, in bata faru ya za a yi kar a kamu da ita. Akwai shiri da muka yi sosai a kanta, mai so zai iya nema a cikin channel ɗin Lafiya TV na YouTube. Za mu iya ajiye muku link ɗin sama a description na wannan bidiyon. In kun duba ƙasan bidiyon a cikin YouTube za ku ga link ɗin wannan bidiyo na ovarian cyst. Saboda haka ba sai mun tantauna shi yanzu ba, mai so zai iya zuwa ya duba. Sannan abu na gaba da yake kawo shi wannan ciwon mara lokacin al'ada akwai fibroids, wato wani ɗan tsiro da zai faru a cikin mahaifa. Shi ma in akwai shi to duk lokacin al'ada za a ji ciwo. Shi ma fibroids ba lokacin mu tantauna shi yanzu sosai, cuta ce sukutun mai zaman kanta. Kuma lallai duk mai fibroid a mahaifa yana da wahala ta haihu, zan iya cewa dai kawai ba za ta iya haihuwa ba har sai an yi maganin wannan fibroid ɗin. Kuma za mu tantauna a kansu, za mu yi shiri sosai akan ya ake a kaucewa fibroid, in an kamu da shi ya za a yi a magance shi domin a zauna kalau. Za mu tantauna a cikin wannan tasha ta Lafiya TV, da haka a dakaci wannan bidiyo, nan gaba kaɗan 'yan kwanaki za mu yi magana a kansa. Bayan fibroids, daga cikin abubuwan da suke haifar da wannan matsala ta secondary dysmenorrhea, wato ciwon al'ada ko ciwon mara mai tsanani lokacin jinin al'ada, shine akwai abin da muke cewa wato pits. Wannan pits su ma suna taimakawa ƙwarai, su ma mun yi magana a kansu, ba sai mun sake tattaunawa ba. To wannan su ne muhimman abubuwan da suke samar da wannan ciwon mara, wanda kowanne faruwa a cikinsu shine wannan endometriosis ɗin. Kusan 80%, wato kashi 80 cikin 100 na mata masu ciwon mara lokacin al'ada, wannan endometriosis ɗin shine dalili. Kuma da za a magance shi da an huta, babu sauran matsala kenan. Wannan shine kashi na biyu na ciwon mara lokacin al'ada. To mataki na gaba da za mu tantauna akai kuma yanzu shine wato mechanism. Ya kafin mu zo kan magance shi, lallai ne a biyo wannan bidiyo har ƙarshe domin a ji yadda ake a magance wannan matsala ta ciwon mara lokacin al'ada. Ya ake ciwon ya faru, more especially na shi wannan secondary dysmenorrhea ɗin. Wancan dai na primary dysmenorrhea, wato kashi na farko, mun yi maganar oversecretion ne na prostaglandin yake haifar da harbawar mahaifa, sai kuma ta takure hanyoyin jini na jikinta ita kanta mahaifar, sai ya zama ba ta samun oxygen sosai, muscles na mahaifar ba sa samun enough oxygen, sai ciwo ta faruwa har sai an gama shedding na wannan al'ada ya zube, sannan za ta daina jin ciwon. To shi ne mechanism ɗinsa. Shi kuma wannan na secondary dysmenorrhea, tunda an sami shimfiɗar endometrium a gurin da ba mahallinta ba, to don haka zai ciwo matsananci. Ciwonsa shi yana fin kala na farko, kuma haka hanyar maganinsa shi ma kamar yadda za mu bayyana yanzu hanyar magance wannan cutuka. To idan ya zamana ciwon ina cikin kashi na biyu, wannan secondary dysmenorrhea ya fi wahalar magani, ma'ana ba za a iya magance shi a gida ba, dole har sai an haɗa da asibiti, an ga likita, an yi abin da ya dace. Amma idan primary dysmenorrhea ne kashi na farko, a yanzu a wannan shirin duka za mu bayyana wa mace abubuwan da za ta yi wanda insha Allah za ta warke ta rabu da wannan, samu sassauci sosai. To wannan shine yadda ake wannan ciwo yana faruwa. Mataki na gaba da za mu je shine yaya ake maganin wannan matsala ta ciwon mara lokacin al'ada. To kaga dai mace da kanta yana da wahala ta gano primary dysmenorrhea take ɗauke da shi ko secondary dysmenorrhea, wato a wanne kashi take ita nata ciwon marar, kashi na farko ne take ko kashi na biyu, da wahala ta iya ganowa da kanta. Saboda haka shawarar da za mu ba ta a nan, duk mace mai yin wannan ciwon marar lokacin al'ada, shawara biyu za mu ba ta. Na farko dai ta yi abubuwan da za mu faɗa yanzu. Idan ta ji ciwon marar ya warke ya daina damunta, to shi kenan ta tabbatar ciwon marar ta primary ne, wato kashin farko ne ko type 1, don haka ta warke kenan.
Amma idan ta yi wannan ta ji bata warke ba, to kai tsaye kawai ta je asibiti. Su kuma in ta je za su duba da kyau, akwai gwaje-gwaje da za su yi wanda za su tabbatar cewar wannan ciwo wanne aji yake, aji na farko ne ko aji na biyu yake. In suka gano, za su yi mata magani gwargwadon yadda ya kamata. To wannan kenan. To me za ta yi idan mace tana jin wannan ciwon mara ta samu sassauci, ta ga in ta warke to rukunin farko ne, shi kenan zance ya wuce. In ba ta warke ba, ta je asibiti a duba. To wannan ya kawo mu tantana akan yaya ake magance shi. Farko dai akwai batun exercise, saboda exercise ma'ana motsa jiki. Duk lokacin da dama dai ko ba komai ana son mutum ya zama mai motsa jikinsa. To lokacin da mace take al'ada, idan ta ji wannan ciwon mara, to ta dinga yin motsa jiki, ayyuka na jika haka, wankin kaya ko tafiyar ƙasa ko wani dai haka sports in tana yin wasanni ko motsa jiki da sauransu dai haka. Wannan motsa jiki zai haifar mata da zai sa ta samu abin da muke cewa endorphins a jikinta. Shi wannan sinadari na endorphins da jiki zai secretion ta same shi, to zai ƙara mata nishaɗi da kuzari tare da rage wancan zafin na ciwon mara. Saboda haka za ta ji ya ragu sosai idan tana yin wannan a lokacin al'ada ɗin. Saboda haka zai rage mata zafin ciwon. Mataki na gaba sai amfani da ruwan ɗumi. Ko dai ta yi amfani da abin da muke cewa heat patch, a asibiti ake sai shi, ma'ana a kantin sai da magunguna nake son ce ake sai da wannan heat patch. Wato wata auduga ce mai ɗumi da za ta goya ta a jikin mararta. Ba ta hucewa ita audugar, haka take, tana ɗumi na dindindin har zuwa wasu ɗan lokuta. To in ta goya na auduga, to wannan ɗumin zai ratsa ya tadda arteries na mahaifa, sai ya zamana ya buɗe su da suka yi ɗan matse sakamakon wannan contraction ɗin na mahaifa da prostaglandin suka haifar. To wannan ɗumin sai ya buɗe su, sai ta samu sauƙin ciwon, haka ma har sai ta iya warkewa. Idan ba ta samu wannan na chemist, na wajen sai da magani da ake sayawa, wannan heat patch ɗin ba, za ta iya yi da kanta. Misali, ta ɗan samu ruwan ɗumi, ta dandanna mara ta irin ake farsa ta tsumma, ta sa tsumma a ruwa, ta ɗan yi massaging ɗin mara ta yi da ruwan ɗumi, ko ta zuba a leda mai ƙarfi wacce za ta fashe ba, ta ɗora shi a mara ta shi ruwan ɗumin zuwa ɗan wani lokaci. In ta ji ya dame ta, ta ɗauke, in an jima ta maida shi. To in tana yin haka, wannan ciwon mara zai iya tafiya in dai yana cikin primary dysmenorrhea. To in kuma banda wannan, sai change of posture, ta canza yanayin take zuwa. In ta yi ciwon ya takura mata, idan a zaune take ta tashi tsaye, idan a tsaye take ta zauna, in a kwance take ta tashi zaune. Haka in ta yi canjin posture, wani lokacin yana tafiya, sai ta ji wannan arteries na mahaifa sai su buɗe, sai oxygen ta je wannan muscles na mahaifa. Na haka sai ta samu sauƙin wannan ciwo, za ta iya warkewa idan har an yi sa'a. To banda wannan change of posture kuma, idan duk wannan ba su yi aiki ba, za ta iya amfani da magungunan da suke over the counter drugs, wato magunguna ne masu sauƙin al'amari wanda mutum zai iya saya da kansa ya sha ko da bai ga likita, muna ce musu OTC. Su wannan over the counter drugs, magunguna da aka yarda a doka mutum ya saya da kansa ya sha, to za ta yi aiki da su. Daga ciki akwai rukunin wannan non-steroidal anti-inflammatory drugs. Rukunin magunguna suna da yawa. Daga ciki akwai ibuprofen. Shi ibuprofen ina taimaka, za ta iya yin amfani da shi, ta saya, mai sayarwa iga mata yadda za ta diga sha safe da yamma ne ko sau uku ne, duka da zai mata bayani. Magani wani mutum zai iya saya da kansa ya sha in ta kama a matsayin OTC. Saboda haka ibuprofen zai taimaka. Sai kuma wannan diclofenac, shi ma yana taimakawa in ta same shi tana amfani da shi. Sai kuma supplements na, in an ce supplements shine wani sinadari wanda ake yin sa artificially, kamar irin su supplement na magnesium, supplement na vitamin D, supplement na vitamin B12 da kuma supplement na zinc. Duk wayannan in ta saye su a wajen sai da magani tana dan amfani da su, za ta warke. In kuma wanda ba sai ta ba lallai ba ne don mutum zai amfani da wayannan a ce har sai ya je likita ya bashi, a suna cikin rukunin magungunan da aka yarda mutum ya saya ya sha, wato over the counter drugs suna daga ciki. Bayan rukunin Non-steroidal anti-inflammatory drugs da muka ambata yanzu wanda za ta yi amfani da su, to kuma za ta iya amfani da wannan supplement, sannan kuma ta rage cin abinci mai maiko a lokacin take al'ada ɗin. Saboda shi ma wannan fatty food ɗin, abinci mai maiko da yawa, yana taimakawa wajen wancan prostaglandin ɗin da suka haifar da contraction arteries na mahaifa suka matse, oxygen ta yi karanci, ciwon mara ya faru. To wannan abinci mai maiko yana zuwa ya ƙara ɓata matsalar. Saboda haka sai shi ma ya matse arteries ɗin, sai ciwon ya ƙara tsananta mata mai yawa. Saboda haka za ta iya barin abinci mai maiko da yawa a lokacin take wannan ciwon mara ɗin, shi ma zai taimaka mata. Sannan idan wannan rukunin a cikin wa'annan non-steroidal anti-inflammatory drugs, idan tana amfani da kala ɗaya daga ciki, ko shi ibuprofen ko diclofenac ko gasu nan dai da sauransu dai, irin su mefenamic acid, shi ma zai iya taimakawa in ta yi amfani da shi. To idan ɗaya bai ba, za ta iya yin combination. Misali, ta sami diclofenac ta dinga haɗa shi da maganin da public a cikin gari aka fi sani da Panadol, wani jinsi na paracetamol. To an tana haɗa shi da kowannen Panadol da shi wannan diclofenac, ko ta haɗa shi da ibuprofen, ko kuma shi diclofenac ɗin da ibuprofen, ta yi combination ɗinsu duka, yana taimakawa a warke daga shi wannan primary dysmenorrhea. Sannan banda wayannan kuma na faɗi supplements za ta yi amfani da shi da kuma ruwan ɗumi da sauransu. To duka dai wayannan su za su sa ta warke daga primary dysmenorrhea. To idan ta ji ta yi wayannan matakai ba ta warke ba, to akwai alamun ciwon mara ɗin nata ya shiga cikin rukunin kashi na biyu kenan, wato secondary dysmenorrhea. Shi kuma yadda ake maganinsa, gaskiya zai fi kyau ta je asibiti, su asibiti za su gwada su tabbatar ma shi ɗin ne ko kuwa ba shi ba ne. Misali, saboda tunda kala-kala ne, idan za ta iya ko primary dysmenorrhea ɗin ne ya ƙi jin magani, ko kuma a'a secondary dysmenorrhea ɗin ne amma kuma yanzu ba iya gano shi ba, to in suka gwada a asibiti aka tabbatar secondary dysmenorrhea, to wannan treatment ɗin ba ita za ta yi ba. A asibiti ɗin an san yadda ake handling ɗinsa, kuma ana iya warkewa insha Allah, ana iya managing ɗinsa, kuma ba zai hana ta haihuwa ba. Amma wannan irin kalolin ciwon mara, kowanne ba a magance shi ba, yana da takurawa sosai, kuma zai iya tsanantawa mace har ya kai ta ga rasa haihuwa, more especially da shi secondary dysmenorrhea ɗin. Idan har shi ne, akwai probability mai ƙarfi cewar ba lallai ta iya haihuwa wannan matar. So amma ko idan an magance shi kenan, zai zama na ta samu sauƙi, za ta iya haihuwa da kanta. So to wannan su ne hanyoyin da za a bi a magance wannan matsala ta ciwon mara lokacin al'ada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.